To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To yan uwa, na farko dai muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuma muna muku barka da zuwa wannan gida namu mai albarka inda ake haɗa magunguna masu sauƙi masu kuma amfani a jiki. Wanda mutum da kanshi zai iya haɗa maganinsa da kansa, ba dole sai ya je ya siya ba. Da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To kafin mu ci gaba da wannan ba da wannan fa'ida ta magani, muna roƙon ku da ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan gida ko kuma akan duka lamuranmu. To na farko dai da kake gani wannan, zamu ba da wannan magani ne ga wanda aka yi wa sihiri ko aka yi wa iska suka riƙe mai gaba ko kuma aka mai wani saddabaru. To insha Allahu wannan ne shine makarin wannan aiki da aka yi masa. Kuma bi iznillahi ta'ala idan ya ci gaba ko kuma ya aiki da waɗannan abubuwansa za su dawo su yi normal, su wuce ma da ma'ana gaban shi, zakarin shi zai dawo ya girma, ya ƙara girma, ya ƙara jijiyoyi kuma ya ƙara ƙwari da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu faɗa cikin wannan shiri namu mai albarka inda za mu nunnuna muku abubuwan da ake haɗawa kuma har mu haɗa shi da yarda Allah. To na farko dai da kuke gani dai, za a nemo wannan abin da ake ce masa daudar maguzawa. Daudar maguzawa duk an riga da an santa a ƙasashenmu na Hausa, especially a yankin Arewa da dai sauransu, duk inda Hausawa suke sun san wannan. Ana ce mata daudar maguzawa. Idan aka nemo ta sai a nemo mai kyau. Wannan ta shekara ne, shekararriya ce, in aka samu ma ta bana lafiya lau ne insha Allahu. Daga nan gurin kuma sai mu ajiye ta gefe guda, sai mu nemo wannan zazar giwa sunanta. Zazar giwa, abin da ya sa kuka ga na sa almakashi ina yanka maɗaurinta saboda ƙayar ta dafi gare ta. Idan ta coki mutum sai gurin ya daɗe yana ciwo. To saboda haka in aka zo aka yi turare da ita take riƙe gaba kuma ta yi aiki sosan gaske. Ita ce ake cewa zazar giwa. Za ku ganta mai ƙaya-ƙaya a ciki, mai ƙullutu ƙullutu. Yauwa, tana kama da kan ɓarawo, amma ita bambancinta da kan ɓarawo wannan ƙayar da take fitowa daga ciki, kuma kan ɓarawo ya fi ta girma amma kamar su ɗaya, irin iccen su iri ɗaya, bambancin su wannan ƙayar. Kuma ko ganyen su ma za ku ga ganyen su yana ɗan kama. To saboda haka in aka tashi sai a nemo ta, ita ce ake cewa zazar giwa. Daga nan kuma sai mu nemo wannan abun. Wannan abun da kuke ganin sa sheƙa ce, ma'ana sheƙa irin abun da tsuntsu yake gidan tsuntsu kenan. To amma mi na mi da kun ga wannan itacen kun san sheƙar babban tsuntsu ne duk inda yake. Da kun ga yanayin ɗaukar iccen, kun ga kamar irin tantabara da sauran tsuntsaye, za ka ga 'yan ƙananan haki suke ɗauka. To tantabara ba za ta iya ɗaukar wannan abun ba ko 'yan ƙananan tsuntsaye ba. Shi ne sheƙar angulu ce wannan da kuke gani, amma da sharaɗi har wa yau angulun ta kan tsamiya. Sheƙar angulu ta ina? Ta kan tsamiya ita ake buƙata a wannan fage. Idan aka nemo ta, ita ma za a ajiye ta gefe, kun ganta nan za ku ga har da gashi gashin angulun a jiki. Idan aka tashi ba warwarewa za a yi a fidda gashin angulun ba, a'a, tare da ita za a riga a yi amfani da ita. Za mu nuna yanzu insha Allahu muna tare da ku da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, idan aka nemo ta ita ma sai a ajiye ta gefe guda, sai a nemo wannan abun. Shi wannan abun da kuke ganin shi, na san wani zai iya cewa ya san shi ƙwarai da gaske, dai an sassan shi kuma yana fitowa a jikin itace. To amma ba kowane icce ake ɗauka ba, ana ɗaukar na icce ɗaya ne. Wane ne a ciki? Shi ne bagaruwa. A jikin bagaruwa ana ce mai kashin wata. Kashin wata za ku gan shi kamar fitir yake, irin wani fitir, wani abu ne wanda Larabawa suke ci. Ban san sunan shi da Turanci ba. Wanda ya san sunan shi da Turanci dan Allah ya ajiye min a nan comment section ya dan in ƙara nima. Yana kama da fitir, to yana fitowa a jikin itace ne, amma sai itacen bagaruwa. Ana ce masa kashin wata na itacen bagaruwa. Yau ko da ka je haɗawa in ba wannan aka baka ba, to a cikin wasafat na magungunan wannan ko kuma na wannan maganin, to dole sai wannan ake nema. Kamar yadda muka amso daga kakanninmu, kuma na kaka da kakanni ne wannan, tun fil azal ne yauwa. Wannan babban sirri ne na fito free nake gaya muku domin taimakawa bayan Allah, kowa ya je ya yi. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da yarda Allah. To idan kuka nemo kashin wata na jikin bagaruwa, Sai ya zamanto an kakkarya shi, yana da faɗi ne wannan, kakkarya shi ne don ya shiga cikin wannan kwantena ɗin don in nuna muku kamar yadda na saba sa muku a cikin kwantenoni. Daga nan gurin kuma sai a nemo wannan. Wannan abin da kuke ganin shi shine ake ce ma ƙamborin shaho. Ƙamborin shaho sunan shi. Idan aka nemo ƙamborin shaho shi ma ko saiwar shi aka nemo ko kuma 'ya'yansa ko kuma ganyensa, to gabaki ɗaya suna yin wannan aiki. Yauwa, don za ka iya zuwa a ce maka babu ganyensa sai saiwa, ko kuma babu saiwarsa sai ganye, ko kuma babu saiwar babu ganyen sai kuma 'ya'ya. To ko 'ya'yansa aka samu ko furensa aka samu, to ƙamborin shaho duka a kowane ɓangare yana da ƙarfi wajen tayar da gaba da kuma korar iska ko kuma wani abu sihiri da aka yi wa gaba. Yauwa, domin kuwa ana samun irin haka, wani sihiri ne ake wa gabansa, wani kuma matar da ya aura ita ce ake wa wani yake yin haka nan, sai a zo a ɓata mai gabansa, gabansa sai ya ƙi motsi ya ƙi amfanuwa. Shi ya sa ake yin waɗannan magunguna. To idan ka nemo ƙamborin shaho mai kyau, kun ga wannan kamar na banan ne, wannan damunan ne, sai ka ajiye shi gefe guda. Wannan abin da kuke gani kuma turoso ne. Turoso ne wannan. Meye turoso? Duk in dabba ta yi kashi to ba a kiran shi kashi, sunan shi turoso kamar yadda muka sani, duk da dai shi ma wannan ɗin Hausa ne. Ba za mu ce kashi ba, shi ma turoso Hausa ne. To sai mu samo kashin baƙin jaki ko kuma turoson baƙin jaki. Wannan shekararre ne ma, ya daɗe a ajiye, muka ɗauko shi muka ce bari mu yi amfani da shi daman saboda irin haka. Idan aka same shi shi ma sai a ajiye shi gefe guda. Aka ajiye shi gefe guda za mu nuna yadda za a yi amfani da shi shi ma. Sai kuma a samu ƙayar beguwa misali kamar guda uku ko huɗu ko biyar ma duka zai yi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ƙayar beguwa an san ta, an san kuma amfaninta. Wanda suke amfani da magungunan gargajiya sun san amfanin ƙayar beguwa sosai, tana da amfaninnika da dama. Yauwa, kuma tana karya sihiri kamar me? Yauwa, don waccan tsinin da kuke gani yana da dafi sosan gaske kuma yana karya sihiri. Iskokai suna tsoronta sosan gaske. Yauwa, don an karɓo ma cewa idan tana iya halbin har aljani ita kuma ya kama shi abin. To daga nan sai mu ajiye su gefe guda, sai kuma mu samo man kaɗanya. Wannan man kaɗanya ne, yana cikin fridge ne a ajiye, shi ya sa yau dai na ce bari in ɗauko muku shi in nuna muku. Daman kuma na taɓa yin aiki da shi na nuna muku lokacin ma ya fi haka yawa. To a yau da gobe shi ya sa ya ja baya. Wannan man kaɗanya ne. Yauwa, sai a samu man kaɗanya mai kyau, amma inda so samu ne sabon man kaɗanya wanda bai shekara ba. Ma'ana wanda ya fi wannan haske, tunda wannan ya ɗan yi kusan wata 2 a ajiye. Yauwa, sai a same shi, da shi za mu haɗa yanzu yanzun nan insha Allahu za mu haɗa kuma za mu ga yaya ne za mu yi amfani da shi, yaya ne za a haɗa su duka gabaki ɗaya wanda har man kaɗanya ya shigo ciki. Insha Allahu za mu gani sha ne za mu yi ko kuma a wanka za a yi da shi ko kuma mene ne dai za a yi. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani dai ga kayayyakin mu mun riga da mun haɗa duka gabaki ɗaya. Mun samu dauɗar maguzawa, zazar giwa, ƙamborin shaho, turoson baƙin jaki, sannan kuma mun samu kashin wata na jikin bagaruwa, mun samu sheƙar angulu ta kan tsamiya, mun samu ƙayar beguwa, afuwan na faɗe ta, sannan mun samu man kaɗanya. To sai mu tafi fagen haɗawa. To yaya ne za a haɗa shi? Misali ne nake muku, a ɗauki ƙayar beguwa ƙwaya guda. Ƙwaya guda ka gani, za ka iya ɓaɓɓalla ta haka sai ka kakkarya ta, tana karyuwa, tana da gautsi, da ka ɓalla ta za ta ɓallu, kun gani? To idan ka ɓaɓɓalla ta haka, to da farko abin da za ka fara mata ita ka fara buga ta. Tana da santsi, kun gani in aka buga ta tana fantsewa, sai ka bi a hankali, kuma in ka buga ta tana rabuwa. Da kun buga ta za ku ga a hankali duk wadda aka yi arahi ta sa kuka same ta za ku ga ta rabu guda huɗu ko uku, kun gani? To sai a buga ta dai tukun duk ta galabaita sosai. Sai a buga ta ta yi laushi kamar yadda kuke gani. Kar a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma muna godiya da kallon mu da ake tsayawa ana yi. Allah ya ƙara lafiya da wadata. To alhamdulillahi, to idan aka daka shi sai ya kasance ƙayar beguwa an buga ta ta yi haka. To aƙalla bari mu ɗan ɗauki shi ma wannan sheƙa ta angulu ta kan tsamiya, sai mu ɗan saka ta ita ma kamar haka misali. Kun ga mu ɗan saka hada gashin kamar guda biyu ko uku a ciki, domin so muke yi da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala maganin ya yi aiki Ya karya mana wancan sihiri da yarda Allah. To shi ma sai a buga shi haka kamar yadda kuke gani. Ita ma a hankali a hankali ana buga ta, za ku ga tana fashewa duk da itace ne. Ba a san ko wasu irin itace ne ba take zuwa tana ɗaukowa ba. Babu wanda zai bambance maka cewa wannan icen kaza ne, wannan icen kaza ne. Saboda itacen komi ɗaukowa take, shi yasa ake haɗawa a yi magani da ita. Allah Subhanahu wa ta'ala ne yake ba ta dama sai su ta ɗauko itace iri-iri, ba a san kowane kala ba ne ba. Kuma a shekar tsuntsu kamar yadda kuka sani ba a iya bambance wannan icen da wannan icen mafi yawanci, kamar ita wannan da take sama kuma babba. To sai a daka ta ta kasance ta daku. Kun ga ƙara beguwa ita ma tana ƙara dakuwa in kuka lura. A hankali a hankali ana ƙara bugawa, ita ma tana ƙara buguwa, sannan shi ma wannan ɗin yana a ƙara fashewa su waɗannan a sheƙa da ɗan gashin na angulun a ciki. To kamar yadda kuke gani dai, to haka ake musu yanzu. Su yanzu mun riga mun ɗauki ƙwaya biyu a ciki, za mu ga su ma sauran yaya ne za mu aikata su da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauwa, to kun gani ta daku, ta ɗan farfashe, ta ɗan galabaita. To yanzu za mu iya ƙara wani abu a ciki. Mun muka ce bari mu ɗan ɗauki daudar maguza ita ma mu ɗan saka ta ciki ko yaya ne. To tana ta ɗan yi damshi ne abin damuna, shi yasa za ku ga tana so ta ƙi dakuwa, sai da muka mata dubara muka ciccire waɗannan abubuwan sannan. Insha Allahu ga ta dai muke su ne muke dakawa yanzu. To alhamdulillahi kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga dakanta yayi nisa, ita dai ta fita da daku, kuma sannan ƙayar maguzawa da waccan ita ma duk sun bi sun daku, kun gani duk sun riga sun bi sun galabaita a hankali a hankali. Za mu gani sha za mu yi, so nawa ne za mu riƙa sha in sha ne, wanka ne so nawa ne za mu riƙa yin wanka da shi. To bari mu gani dai, za mu gani dai zuwa ƙarshe. Sai mu zo mu saka ƙamborin shahon mu, shi ma da yake ɗan kaɗan ne shi ya sa muka sanya shi duka. To kun ga yadda za a musu, shi ma kun ga ya ba da haɗin kai da yake ya bushe sosai. Kun ga shi yana da kuwa lokaci guda. To in mun fidda wancan abin don kar ya ɓata mana tsarin. Yauwa. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa dai. To wancan abin maɗaurin wancan sai mu fidda shi, babu shi a cikin tsari. Yauwa gashi kun ga mun fidda shi, babu shi a cikin tsari. Yauwa kun gani ƙayar beguwa kun ga tana ta ƙara fashewa saboda ƙaruwa da maganin yake yi a hankali a hankali wajen haɗa su. Kun ga suna ta ƙara yin laushi, suna ƙara karairaye. To alhamdulillah gashi dai muna ta dakawa, muna fatan dai muna tare da ku kuma kuna fahimtar da abubuwan da muke sakowa. A taimakawa bayan Allah duk a inda suke da an ji a taimaka musu. Yauwa. To alhamdulillahi daga nan ne kuma za mu ɗauko a wannan kashin wata na jikin bagaruwa, shi ma sai mu saka shi a ciki, sai mu yi ƙoƙari. Yana da laushi ne kamar katifa yake, shi ya sa za mu dinga buga shi insha Allahu. Daga ƙarshe kuma za ku ga duk ya saki abin wannan garin na sauran magunguna duk za su shiga cikin tsagogin da ya yi. Kun gani? To kun ga yadda yake. To za a dinga dukan shi, ana ta duka shi, kun ga yadda ya ragwalgwaje daga baya. Yauwa, to kuma da an buga shi za ku ga yana yin laushi. To alhamdulillahi a haka za mu buga shi. Yauwa. To haka za mu dinga buga shi har sai ya yi laushi. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa don ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma ƙaro sabbin magunguna wanda muke da su a nage a aji. Da yarda Allah za mu dinga kawo muku kullum ta Allah za mu yi ƙoƙarin mu kawo muku sabo kullum ta Allah wanda ba ku taɓa yin tsammani ba da yarda Allah. Don haka ka amince da yi mana subscribe don ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kullum ta Allah kuma muna ta muku godiya kan jira ko kuma zama da kuke yi kuna kallon mu. Allah ya saka muku da alkhairi ya kuma ja kwananku ya ƙara muku lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. To daga nan kuma shikenan sai mu kawo zazar giwa. Ita ce wannan mai ƙayoyi kamar yadda muka faɗi. Wannan ƙayar kar ka sake ta taɓa ka, tana da dafi wallahi, ba ta da daɗi don ta soke ni ban ji daɗi ba. Tana da dafi ko in ce ta sha soke ni. To sai ita ma sai a daka ta. Yadda ake daka ta ita kan za ka riƙa bugo yauwa, irin nan gurin za ka riƙa buga. To zai za ka ga ta saki dandana domin taurin kai gare ta, ko a bushe take ita haka nan dama take.
Yawwa. Kuma iskokai ba su santa, inda iska baya santa ko sihiri, tana yawan karya sihiri. Shi yasa ake yawan turara gaba da ita. To kun gani? To alhamdulillahi, gashi nan kun ga yayi laushi duka gabaki ɗaya, ya tafi hanyar a gama jikinsa gabaki ɗaya. Muna da sauran abubuwa guda biyu fa a ajiye. Muna da turosan baƙin jaki, sannan kuma muna da man kaɗanya a ajiye. To idan muka buga su dai aƙalla suka yi laushi kamar haka yadda kuke gani, sai mu ajiye su gefe. To shi turosan baƙin jaki, abin da ya sa ban saka shi ciki ba, saboda shi wannan turmin muna aiki da shi na cin abinci haka ko kuma na magunguna na abinci. Shi yasa shi sai muka buga shi a gefe. Shi ne nan kamar yadda kuke gani. Yawwa. Shi ne haka kamar yadda kuke kun gani, guda uku ne, sai muka ɗauki ƙwaya guda. Shi ne sai muke yi muka buga shi can gefe, shi muka buga shi, ba mu haɗa su ba. To sai dai in mun tashi gamawa ne yanzu kuma sai mu haɗe su. Kun gan shi, shi daban yake. Eh, ba mu buga shi a cikin turmin da muke yin amfani ba, sai mun buga shi can gefe ne muka bubbuga shi a cikin leda. Yawwa, to ga shi. Kun gani yadda ake amfani da su, sai a haɗe gabaki ɗaya, sai a tabbatar da an motsa su gabaki ɗaya sun ida haɗe jikinsu da shi turosan baƙin jakin kamar yadda kuke gani. Yawwa. To ga man kaɗanya mu mun zo da shi, za mu ɗauko cokali na take away sai mu yi amfani da shi a nan, ba wanda muke amfani da shi wurin magungunan mu ba wanda ake sha. Yawwa. Ga shi da yake maganin ba sha ne za a yi ba. Can baya nake ce muku ku bi ni ku gani sha ne za a yi ko wanka za a yi da shi. To kun gani da yadda za ka yi ko yadda za ku yi, sai ku zuba wannan man kaɗanya. Idan kuka zuba wannan man kaɗanya ya ji ɗan madaidaici, kai yayi yawa. Yau kamar wannan ya isa. Kun ga wannan ba zai fito ba a ciki, amma zai haɗe magungunan duk su kama hannunsu, kowa zai kama hannun juna. Kamar yadda kuke gani ya fara liƙewa. Kun gani bayan na riga da na motsa shi duka gabaki ɗaya ya motsu, kun ga ya ƙara maiƙo. To yadda ake amfani da shi, yawwa, turare ne ake yi da shi. Ma'ana gaban ake turarawa. Yadda kuma ake yi, ana samun wani abu kamar gwangwani haka, yawwa, wanda gaban zai ɗan shiga ciki kaɗan ko wani ɗan kwano haka wanda dai wutar ba za ta taɓa gaban ba. Sai a riƙa ɗan ɗiba safe da yamma ana yin turare da shi. To bi iznillahi ta'ala sihiri, iska, tsafi da duk wani abu da aka wa gaban don kar ya amfanu, bi iznillahi ta'ala zai warware, zai wartsake, kuma har abada wani sihiri ba zai ƙara taɓa shi ba. Haka ake yin amfani da su. Don haka kar a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi da kuma fatan gamawa lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu da karewarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga duk sharrukan wanda suke ƙin mu, maƙiyan mu, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sannan kuma muna ƙara godiya da yawun wannan kamfani namu mai suna Al'auraq, kuma da ni kaina mai suna Nuruddin Adrakna. Muna gode muku da tsaya da kuke kuna kallon mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi ya kuma bar mu tare. Kuma insha Allahu muna nan za mu dinga kawo muku sabbin bidiyoyi. Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode, godiya wadda kuma ba ta da adadi da kuke tsayawa kuke ba da lokacin ku kuna kallon mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo ta gaba insha Allahu. Mun gode.